أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaga ita waccan giyar shanyewa ake, amma ita wannan biyan buƙata ma ya isa kawai a kurkure a zubar. Kuma abin da waccan giyar za ta yi sai wannan za ta kila ma wannan tafi waccan. To kaga duk wannan giya ce baki ɗaya. Da haka yau wani ba zai zo ya ce kai da Allah ba wani zancen giya, ai giya asali ruwa ce, mu wannan kuma shakawa muke yi. Abin da zaka tambaye shi, waccan ɗin in kun sha me take muku? Wannan ɗin in kun shaƙa me yake muku? To wannan shine kiyasi. An haɗa wancan da wannan aka ba da hukunci ɗaya. Shehu ya ce wa idza alimta, idan ka fahimta ko ka san bima qaddamnahu, abin da duk muka shimfiɗa da shi a baya, anna ta'arruda, to haƙiƙa yin karan tsaye, li hatiki astarin nasi, da cin mutuncin mutane, wal istighali bi uyubihim, da shagaltuwa da aibata su, khatarun kabirun, haɗari ne babba. Wa'azi ba cin mutuncin mutane ba ne, wa'azi ba fallasa ba ne. Shi yasa sahabbai suka ce sau da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san me laifi amma baya kama suna, sai dai ya ce me yasa mutane suke kaza. To shi kuma kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. Da haka dole ne masu wa'azi su gane akwai abin da ake cewa faɗan gaskiya, akwai abin da ake kira da cin mutunci, suna da bambanci. Akwai abin da ake kira da faɗan gaskiya, akwai abin da ake kira da rashin kunya da tsageranci, suna da bambanci. Yanzu ka kalli Fir'auna dai, duk kafircin kafiri a duniya bai kai Fir'auna ba. Amma da za a yi masa wa'azi, Fir'auna ba zagin da bai wa Allah ba, ba zagin da bai wa annaba ba. Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Ya kalli Annabi Musa ya ce wannan wulakantaccen ni za ku haɗa ni da shi? Yace ana rabbukum al-a'la. Yace da Annabi Musa wa inni la azunnuka ya Musa masbura, kai Musa mashura, matsafi ne kai. Duk waɗannan rashin mutuncin Fir'auna ya gama, amma da Allah zai tura Annabi Musa jinsa sai ya ce faqula lahu qawlan layyina, ka gaya masa zance mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya san fa ba zai ji ba, amma dan a kafa masa hujja. Domin wani in kai masa wa'azi da kausasawa, to wannan sai ya zame masa hujjar da zai sa ba zai bi ba. To amma hakan fa ba wai ana nufin cewa kwata-kwata a wa'azi ba faɗa ba ne. A wa'azi akwai faɗa, amma asalin mutum idan bai bayyanar da fajirci da fasikanci ba to ba a yi masa faɗa, rarrashinsa ake. Amma idan ya bayyanar da fajirci da fasikanci to ana iya kausasa masa harshe. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghalub alaihim. Kuma baka buƙatar kama suna in ba larura ta kai ba. Tabbas akwai inda dole za a kama suna. Allah ya kira Fir'auna a Ƙur'ani, ya kira Hamana, ya kira Ƙaruna ƙarara, inna Fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu khati'in. Da Fir'auna da Hamana da duk ƴan tawagarsu suna kan kuskure. An gane ko? Ya kira Adawa ƙabila ce, ya kira Samudawa ƙabila ce. To yana kasancewa a wani lokaci larura ta bayi zuwa ga haka. Amma in ba haka ba to asali shine mai wa'azi ba sai ya kama sunan kowa ba, sai ya faɗa, ya yi zagi a kasuwa, ya ɗinka riga mara wuya ya sake ta, duk wanda ya sa tasa ce. Wata rana wani limami yana huɗuba, wani mutum yana sahun gaba, sai aka ga yana ja da baya, an ɗauka fitsari ne, ya koma sahun na biyu, ya koma na uku, da haka sai da ya je ƙofar masallaci can sai ya ɗauki daddumar sai ya fice. Da aka idar da sallah wani abokin sai ya ce wani me ya faru ne, na ɗauka matsuwa ka. Ya ce ba matsuwa ne ba, gani ne limamin nan in an ci gaba zai kama sunana. Saboda duk abin da ake faɗa sai ji kawai kamar da shi ake. To wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala, idan mutane sun zo wajen wa'azi za su zo da ɗabi'u daban-daban. Wani ya je ya yi laifinsa a kasuwa, wani a ofis ya yi, wani a gidansa ya yi, wani tsakaninsa da matarsa ne, wani tsakaninsa da kwastomominsa ne, wani tsakaninsa da maƙotansa ne. Duk idan aka zo, to sai Allah ya ɗora wasu kalmomi akan bakin mai wa'azi.
Kaga dai bai leƙo gidanka ba, bai leƙo kasuwarka ba, bai ma san daga ina kake ba, amma wallahi sai ka ji kamar da kai ake. Hujjar Allah ce kawai yake so ya tsayar akan bayi. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, lokacin da mai wa'azi yake wa'azi, ba fa wanke kansa yake ba, shi ma wani abin da yake faɗa shi ma laifin kansa yake faɗa fa, bulalar hadda shi a ciki, tsumagiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro faɗe babba. Da haka mu rinka kyautatawa masu wa'azi nasiha zato, su kuma su rinka yin kyakkyawan salo wajen isar da saƙo. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To sannan kada mu ɗauka cewa da aka ce ayi hikima shine kullun rarrashi kamar yadda na faɗa. A'a, ba haka ake nufi ba. Lalle manzo Allah ya fi kowa hikimar wa'azi, amma akwai inda yake faɗa, in ta kama ya faɗa. Sahabbai suka ce wata rana annabi ya mana faɗa akan sa zoben zinare. Da maza duk sai kaga sun zo masallaci duk da zobunan su na zinare, sun caccaɓo kwalliya. Sai manzo Allah ya ɗauki zinare da alhariri ya ɗaga ya ce hadhani haramun ala li dhukuri ummati ko ala dhukuri ummati hillul li inasiha. Waɗannan abubuwa da kuke gani guda biyu haram ne ga mazan al'ummata, amma halal ne ga matayensu. Mace za ta sa zinare, za ta sa alhariri, amma namiji ba zai sa ba. Suka ce ana nan bayan kwana 2 kawai sai ga wani sahabi da kwandalelan zobensa na zinare kuma ya zo gaban annabi. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa magana ba, sai kama hannunsa ya fizge da ƙarfi ya jefar. Saboda fusata ma annabi bai zauna ba, sai tashi kawai ya shiga gida. Sai sahabbai ƴan uwansa suke ce masa to ka ɗau kayan kaman ka je ka siyar ko ka ba matarka, ai siyarwa ba haram ba ne, kuma matarka za ta iya amfana da shi. Shi kuma ya ce tunda annabi ya fusata ya cire shi daga hannuna yar, wallahi ba zan ɗauka ba. Bayan kwana 2 wani kuma sai ya zo da zoben ƙarfe. Saboda tayu shi na farkon ranar da aka yi na farkon ranar da aka yi wa'azin farko baya ne, annabi ya zo. Shi kuma nabiyin ranar da aka yi wa'azi na biyu baya ne, sai a na uku ya zo. Shine shi kuma annabi ya kalle shi ya ce wannan ya fi wancan ma sharri. Hadha shar, hadha hilyatu ahli an-nar. Wannan ya fi wancan muni, wannan kwalliyar ƴan wuta ce. To da haka wannan yana nuna mana akwai lokutan da annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi faɗa. Usama ɗan Zaidu ya ce wata rana mun je yaƙi, wani kafiri ya kashe mana mutane. Kawai sai muka yi sa'a ni da wani mutumin Madina muka yi masa ƙofar rago, muka tutse shi. Sai da muka ɗaga makamanmu za mu sassara shi, sai ya kalmar shahada. Shi mutumin Madinan yana jin ya yi kalmar shahada sai ya ƙyale shi ya tafiyarsa. Ni kuma sai nace ƙarya kake yi, tsoron mutuwa ne. Yace sai na gididdiba shi. Da aka dawo Madina aka zo aka ba annabi labari. Manzo Allah ya kira Usama ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Ka da gaske ne ka kashe shi bayan ya kalmar shahada? Yace ƙwarai na kashe shi, ai tsoron mutuwa yake, yayi mana fabarna. Sai manzo Allah ya ce hala shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? Take annabi ya daga hannu ya ce Allah ka gani, ba ni ba abin da Usama yayi, ban sa shi haka ba. Usama ya ce faɗan da annabi ya mun sai da ne burin ina ma ranan na musulunta, saboda yadda na ga bacin rai. To da haka akwai yanayi da yake iya bayuwa a yi faɗa, amma asali shine a yi rarrashi. To da haka Shehu yake cewa idan ka san abin da muka gabatar a baya, to za ka fahimci cewa lallai cin mutuncin mutane da shagaltuwa da aibatan aibinsu, ambatan aibinsu, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wannan babban haɗari ne. Wa zambun azimun, kuma zunubi ne mai girma. Yana daga cikin abin da malamai suka ce yau da gobe ta nuna, duk mutumin da ya aibata wani da wani laifi, mu gane ba ya masa nasiha ba ya aibata shi, wani ne yana wani ba daidai ba sai ka zo majalisa kake hirarsa, to insha Allah ka rubuta kan ka mutu sai ka yi wannan abu. Yau da gobe ce, ba nasi ba ne, tajruba ce, experience ne na malamai. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce la tudhhir shamatata ala akhi fayu'afihi Allah wa yabtali. Kada dan uwanka yana ba daidai ba kai masa dariya. In dai kai haka to ka rubuta sai kai abun ya juya kanka. To da haka mu gane ire-iren waɗannan, kar mu jefa kanmu a bala'i. Wani zaka ga sanadiyar faɗawarsa wani zunubi, masu irin zunubin yake walai dariya, yake hirarsu, yake aibata su. A madadin ka je ka same su kai musu nasiha shine daidai, amma ka zo ka dasa hirarsu a cikin gari a majalisa sun wuce kana nuna su, to su sai Allah ya sa su daina kuma ya yafe musu, kai kuma sai abin ya dawo kanka.
Shehu ya ce wa anna musawwigal inkari alaihim shay'un asirun, kuma abin da ke sawa ai wa mutane tsawa ka sani ba kankanin abu ba ne, duk in ka fahimci shimfiɗar da muka yi ta karatu a baya. Bal muta'azzirun, kai wani lokaci ma abin yana da wahalar samuwa, yana da wahalar samuwa. Fa'alam, ka sani, aidan har ila yau, annahu la yajuzu laka, cewa bai halatta ba gare ka, an tubghidal fasiqina min ahli la ilaha illallah, ka ki fasikai matuƙar suna kalmar shahada. To a nan ya kamata mu fahimta da yawa, me fasiki, me kuma ahlu la ilaha illallah. Asalin kalmar fasikanci shine kangarewa, kin biyayya. Al-khuruju ani ta'a shine al-fisqu aslan. Shine Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa. Dakan aka ce fasiki ana nufin kangarare wanda ya sake ke saba wa Allah. Ba wai bai yadda da Allah ba ne, ya yadda da shi, amma ya biyo son zuciyarsa yana wasu abubuwa na laifi. Cikakken musulmin da ya yadda da dukkanin abubuwa na tauhidi, na rukunnan musulunci, amma kila yana shan giya, kila yana zina, kila yana caca, kila yana cin riba, wannan shi ake kira da fasiki. Ba wai wanda asali ma la ilaha illallah sa bata samu gindin zama ba. Yanzu kamar masu cewa kowa Allah ne, wannan ba fasikai ba ne, kafirai ne. Ko fasikai ne amma da ma'anar kafirai, domin kalmar fisku din tana iya zuwa wani lokaci da ma'anar alkufuru. Ina ba ta an gane. Abin da yasa na ƙara bayani akan wannan, dan sau da dama sai kaga mutum yana zagin Allah wai saboda yana cewa la ilaha illallah, amma wani sai ya ce wai ai ba za a kafirta mai cewa la ilaha illallah ba. To wannan la ilaha illallah sa irin ta Fir'auna ce, ba la ilaha illallah ba ce wacce Allah yake nufi. Domin ita la ilaha illallah da Allah yake nufi ita ce wacce mai ita ya yadda Allah kadai shine abin bauta, ba shi da abokin tarayya. To wannan shine la ilaha illallah da Allah yake nufi. Amma ka furta la ilaha illallah a baki kuma kai shirka, wannan ba la ilaha illallah ba ce. Faɗarta kawai kai da baki, amma ba za ta tsare maka duk abin da la ilaha illallah take tsarewa ba, kuma ba za ta tabbatar maka duk abin da la ilaha illallah take tabbatarwa ba. Shine abin da malamai suke faɗa sau da dama, kamar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab a cikin littattafansa. Da yawan musulmin yau, kafiran zamanin Annabi sun fi su fahimtar la ilaha illallah. Da yawan musulmin yau, ko wanda suke kiran kansu da suna musulmi, la ilaha illallah sa faɗatta suke a baki, amma ba san me take nufi ba. Domin idan ka karanta ayoyin Qur'ani da suka nuna tattaunawar Annabi da kafiran Makka, in ya ce su ce la ilaha illallah, sai su ce ba za mu faɗa ba saboda dalili kaza, dalili kaza, saboda sun fahimci saƙon. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce da su la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana ku faɗa, yastakbiruna, sai su ki. Wa yaqulun, sai su ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Sun san in ka ce la ilaha illallah, to ba wanda zaka bauta sai Allah, ba wanda zaka nemi taimakon sa cikin abin da ba a neman taimakon kowa sai Allah in ba Allah ba, ba wanda zaka bautawa sai Allah. To su sun fahimci wannan. To su kuma a kudurin su ba za su daina bautar gumakansu ba. To dan haka ba za su faɗi la ilaha illallah, dan in sun faɗa ta lizumta musu su bar me? Bautar gumaka. Amma yau zaka samu mutum yana la ilaha illallah kuma yana shirkarsa, yana la ilaha illallah bal a baki ne, amma kwata-kwata abin da la ilaha illallah ta faɗa ya tayi gabas shi yayi yamma. Ina fata an gane. To da haka Shehu a nan abin da yake nufi da fasikai yana nufin usatul muwahhidin, masu tauhidi amma masu laifi. To irin waɗannan Shehu ya ce ba a ƙin su. To cewa ba a ƙin su shi ma matsala ce ta saɓani tsakanin malamai. Me Shehu yake nufi da ƙi? Ƙi ko dai ya ɗauki ma'anar ƙauracewa, fita harkar su, daina hulɗa da su. To wannan matsala ce kamar yadda na gaya mana ta saɓani. Nassosin Ƙur'ani da yawa sun nuna cewa idan ana laifi ka tashi daga wajen. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Cewa Ka'ab dan Malik da Zurara ibn Rabi'a da waye ne as-salasatu allazina kullifu, Annabi ya daina magana da su. Kuma an samu cikin ayyuka da yawa na sahabbai, idan mutum yana bin abin da Annabi ya hana, daina magana suke da shi, daina zama suke da shi, saboda waɗannan dalilai na Qur'ani da na hadisi. Wani sahabi yana wucewa Sai ya ga wani yana harbi da gwafar danko a cikin gari. Sai ya ce masa, annabi ya hana mu wannan. Ya hana mu wannan, ba a jifa da gwafar danko a cikin gari. Shikenan sai ya ƙyale shi ya wuce. Yana dawa sai ya sake ganin sa, ya ce annabi ya ce, na gaya maka cewa annabi ya hana wannan kake yi? Ya ce to na rantse da Allah ba za mu sake haɗa gari da kai ba. Ba za mu sake haɗa gari da kai ba. Tun daga wannan ranar idan ya ji yana Kano to shi fita yake, baya kwana. Me wannan yake nunawa? Ƙaunarsu da annabi da girmama maganarsa. Ba sa haɗa layi da wanda yake ja da annabi. Ba sa haɗa layi da wanda yake, ba wai fa caye ƙarya ne annabin bai faɗa ba. Ba wai caye bai yadda ba ba, inda caye ma bai yadda ba ko ƙarya ne ya zama me? Kafiri. Amma a nan ba kafiri ba ne, mai saɓo ne. Ya yadda da matsayin annabi amma son zuciya ya ruɗe shi yana saɓawa bayan an gaya masa. Kaga yadda sahabbai suka yi masa. Abdullahi dan Umar wata rana yana karantar da sahabbai da tabi'ai karatu, sai ya zo hadisin umarni da zuwa masallaci ga mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da maza, la tamna'u ima Allahi masajidallah. Kar ku rinka hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Idan matar ɗayan ku tace za ta je masallaci to ba hanawa, ya batta. Idza sta'azanat ahadakum imra'atuhu ila almasjid fala yamna'ha. To akwai wani ɗan Abdullahi ɗan Umar a wajen da ake karatun, sunansa Bilal. Sai ya ce ka, amma dai ni gaskiya ba zan ban matata ba. Ba fa ya faɗa ba ne da nufin inkari irin saboda bakan nan. Saboda a lokacin wai mata sun fara lalacewa a lokacin, domin suna sa turare su fito. Yadda Nana Aisha take faɗa kamar yadda Imam Malik ya rawaito, tace na tabbatar da annabi yayi tsawon rai ya zo lokacin da mata suke irin wannan fita, mace za ta fita ta sa turare, ta ce na tabbatar da su ya hana su zuwa masallaci. To amma kaga girmamawa irin ta sahabbai ga maganar annabi, tunda dai har ya bar duniya bai hana ba, to ba wanda ya isa yanzu ya zo ya yi mai ya hana, sai dai a yi musu wa'azi su gyara. To shi wannan Bilal yaron Abdullahi dan Umar sai ce gaskiya ni ba zan bar matata ba, shi yana ganin zamani ya fara lalacewa. Abdullahi ya dakatar da karatu ya juyo ya kalle shi ya ce ina ce maka annabi ya ce kar a hana su, kana cewa za ka hana su. Masu ruwaya suka ce ya yi masa zagin da bai taɓa masa irinsa ba. Idan aka ce zagi, mun sha faɗa kuma muna nanatawa, zagi daban ashar daban. Mutum duk mai mutunci baya ashar, amma mutum mai mutunci yana mai zagi. Me zagi? A zagi a larabci shine intiqas, faɗa. Ka ce wa mutum sha sha sha, lusari, dolo, wannan menene? Zagi ne. Amma shi ashar shine wanda a cikinsa akwai batsa, ɗan kaza kaza. Wannan mutanen kirki ba sa yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala a hadisi kudus ya ce yasubbu ibnu adam, dan adam yana zagi na, ana nufin yana wa Allah ashar? Sai Allah ya fassara me yake nufi da zagi, ya ce yana cewa ba zan iya dawo da shi kamar yadda na fara halittarsa ba. Kaga jingina wa Allah tawaya, intiqas, rage wa Allah matsayi, sai Allah ya faɗe shi da sunan zagi. To da haka Abdullahi ya zagi wannan ɗa nasa, ya masa faɗa. Masu ruwaya suka ce ba mu taɓa ganin ya masa irin wannan faɗan ba, saboda kishi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka shehu idan yana nufin ba a ƙin masu saɓo, ana nufin ba a ƙaurace musu. To kamar yadda na faɗa, matsala ce khilafiya. Akwai malaman da suke ganin ba za a yi haka ba, za a ci gaba da rarrashi. Wa'ancan abubuwa da annabi ya shi khususiya ce, ƙauracewa irin su Ka'abu ibn Malik da sauransu, suka ce wannan khususiya ce. To amma wannan magana tana da rauni. Imamu Malik wani ya zo ya masa tambaya, tambayar da yake a cikinta akwai bid'at tambaya, amma ya ce a ɗauke shi a fita da shi, kar a bar shi ya shigo masallaci daga yau. Ya zo ya tambayi Imam Malik, kuna cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, to ya daidaita? An ce ana sanyin jaura. Da Imam Malik ya dafa kai kan ya ba da amsa sai da ya jike da gumi, saboda tambaya ce mai haɗari. In ka zame koyaya akan ta sai ka jefa mutane cikin halaka. Daga baya Allah ya kimsa masa ilhama, ya iya ba da amsa cikin sauƙi. Daga nan ya ce ku ɗauki mutumin nan ku fitar da shi, kar ka sake zuwa nan. To kaga wannan ma duk ƙauracewa fasikai ne ko nesanta su. Da haka wannan ba a sallama wa shehu kai tsaye a kansa ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisin Bukhari, awsaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Mafi kabarfin igiyar imani kai so dan Allah, kai ki dan Allah. To kaga duk mutumin da ya ki Allah ko ya saba wa Allah, dole ne ka ki shi.
Duk kuma wanda yake son Allah, yake son manzo Allah, dole ne ka so shi. Shehu ya ce min kulli wajhin, ta dukkan fuskoki, fadlan an tubghida salihina. To in an ce fasikai ma kar ka ƙi su, to ina kuma ga mutanen ƙwarai, minhum, daga cikin mutane. Bal tubghiduhum li fisqihim. Shehu ya ce sai dai ka kyamace su gwargwadon fasikancin su, ba a karan kansu ba. Wa tuhibbuhum li islamihim, kuma ka so su dan musuluncin su. Li'anna fisqahum, domin fasikancin su, la yukhrijuhum an da'irati la ilaha illallah, baya fitar da su daga da'irar la ilaha illallah, in ba mai fitarwa ba ne. Shi ma nan akwai ƙarin bayani. Mutumin da ya ce yake shan giya ba kafiri ba ne, amma wanda baya shan giya sai ce amma giya halacce, ya zama me? Kafiri. Akwai bambanci tsakanin aikata laifi da halatta laifi. An gane ko? Aikata laifi kowa na iya yi, amma halatta laifi sai kafiri. Domin shi halatta laifi ja ne da Allah, aikata laifi kuma ruɗin shaiɗan ne wanda babu wanda ya wuce shi a duniya. Ina fata an gane. To da haka idan mutum laifin yake yi bai halatta ba, to kaga wannan zaka ƙi shi dan wannan laifin da yake yi, ka nuna masa kuskuren sa, ka kyamace shi gwargwadon yadda hakan zai iya zame masa sababi na shiruwa da gyaruwa. To irin wannan shine bai fitar da shi daga musulunci ba. Kamar yadda mutum koda yana sallah amma sai ce sallar ba wajibi ba ce, to ya zama kafiri, domin ya rushe dukkanin ayoyin da suke cewa a yi sallah kuma suka wajabta yin sallah. To koda yana yin ta, duk da haka malamai suka ce ya zama kafiri. Yace qala Ibnu Ata'illahi fil Misbahi tanbihun wa iqad. Ibnu Ata'illah ya faɗa a cikin littafin al-Misbah, faɗakarwa da watsakarwa, ya ce iyyaka wa mu'adati ahli la ilaha illallah, ahir ɗinka da yin gaba da ma'abuta la ilaha illallah, fa inna lahum min Allah alwilaya al'amma, domin suna da jibintar lamari daga Allah, gamamman jibintar lamari. Idan aka ce alwilaya al'amma, shine Allah majibincin lamarin kowa da kowa ne. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haqq, ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Da haka hatta kafirai ma Allah waliyinsu ne da wannan ma'anar. To amma akwai alwilayal khassa, musulmi na ƙwarai, to shi Allah yana ba shi kulawa ta musamman. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga wilaya ce khassa. In awliya'uhu illa al-muttaquna, kaga wannan wilaya ce khassa. To da haka shi musulmi yana da wilaya amma, an gane ko? Kafiri yana da wilaya ammatul amma, amma mumini yana da wilaya khassa. Ko ka ce dukkan mutane suna da wilaya amma, musulmi yana da wilaya khassa, salihi yana da wilaya khassatul khassa. To in ku Allah yana jibintar lamarin mutum, to kai kuma ya za ka ja da shi? Ba za ka kai ba. Fahum awliya'ullahi, su waliyan Allah ne. Walau akhta'u, ko da sun yi kuskure, aw ja'u bi turabil ardi khataya, ko sun zo da abin da ya kai cikin tsakonkwanin duniya na kurakurai, la yushrikuna billahi, matakar ba sa shirka da Allah, lalaqiyahumullahu bimithliha maghfira, Allah zai zo musu da kwatankwacin wannan na gafara, kamar yadda ya zo a hadisi kudusi cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Zar: ya ibn Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrika bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Wa man thabatat wilayatuhu, Shehu ya ce duk wanda walittakarsa ta tabbata, harumat muharabatuhu ko maharabatuhu, yaƙi da shi haramun ne, fito na fito da shi haramun ne, domin in ma kai ba za ka yi nasara ba. Dan Allah ya faɗa hadisi kudusi: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wa man harabahu, duk wanda zai yi yaƙi da waliyin Allah, ana nufin musulmi. Kaga a nan ma zai nuna maka Shehu bayi da aƙidar cewa walittaka waɗansu mutane ne keɓantattu da suke naɗa kansu ko ake naɗa su. A'a, walittaka sifa ce, duk wanda ya cika ta sunansa waliyi, ko yana tare da kai ko baya tare da kai, ko ya yarda da ɗariƙarka ko bai yarda da ɗariƙarka ba. Shi yasa a nan Shehu bai kawo sharaɗin ɗariƙa ba a walittaka, ya kawo sharaɗi irin wanda Allah ya tabbatar ne a Ƙur'ani gwargwadon ayoyin da muka karanta. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna. Da ka ya ce wa man harabahu, duk wanda ya yaki da wanda yake waliyin Allah, haraba Allah, Allah ya yaka.
Wa man haraba Allah, duk wanda ya ce zai yaki Allah, faqad zakara Allah jaza'ahu fid dunya wal akhirah, Allah ko ya faɗi sakamakon sa a duniya da lahira. Wa kullu man lam yutli'ka Allah ala adawatihi, duk wanda Allah bai nusashe ka zuwa ga kiyayya da shi ba, ala adawatihi lillahi, Allah bai nuna maka kiyayyarsa ga Allah ba, to fala tattakhidhu aduwan, kai kuma ka riƙe shi a matsayin maki. Fa aqallu ahwalika, mafi ƙarancin yanayin da zaka samu kanka, in jahiltahu, in baka san waye shi ba, an tuhumila amrahu, shine ka fita harkarsa. Duk mutumin da baka san waye shi ba, to ka fita harkarsa, ba yabo ba fallasa. Wanda ku Allah ya nuna maka nagari ne, to dole ka so shi, dole ka girmama shi. Wanda kuma Allah ya nuna maka ba nagari ba ne, to zaka ƙi shi ne gwargwadon rashin nagartarsa. Ka so shi in yana nan a matsayinsa na musulmi gwargwadon musuluncinsa, sannan yana da haƙƙin nasiha a kanka, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Da haka Shehu ya ce wa huwa kaunuhu mushrikan, shine ko ya zama mushriki, fatabarra'a minhu, ko fatabarra'a minhu, sai ka kuɓuta daga gare shi, ma'ana kai masa tawaye. Fatabarra'a minhu umarni ne, fi'ili amri. In ya tabbata mushriki, to sai ka guje shi. Kama fa'ala Ibrahimul Khalilu alaihi salatu wassalam fi haqqi abihi Azar, kama yadda Ibrahim badaɗayin Allah, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya aikata game da haƙƙin mahaifinsa Azara. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, yayin da ta bayyana ga Annabi Ibrahim mahaifinsa maƙiyin Allah ne, sai ya fita daga hanyarsa. Intaha, magana ta tike. Wa fi Talkhis al-Ikhwan, a cikin littafin Talkhis al-Ikhwan, ba'da hikayati kalam Ibn Ata'illah hadha, bayan an hakaito wannan magana ta Ibn Ata'illah wacce take cikin Misbah, Shehu ya ce wa fihi kifayatul liman khassahu Allah bil afiya, cikin wannan nasihohi akwai gamsasshen saƙo da isasshe ga wanda Allah yake ɓance shi da kuɓuta. Afiya a nan shine kuɓuta daga dukkanin abin da za a iya cewa mutum in yana yi alawadai ko tir. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da dama yana roƙon Allah afiya. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Kuma ya ce la tatamannu liqa al'adu was'alu Allah al-afiya. An gane ko? To da ka afiya shine Allah ya kuɓutar da kai daga dukkan wani aibi da za a kyamace ka da shi. To da haka duk wanda Allah madaukakin sarki ya masa gaman katari, wannan maganganu sun isar masa. Li'anna man wajada man rufi'a anhu taklifi adawati muslimin faqad rabiha ribhan jayyida. Duk wanda ya samu kansa na an ɗauke masa nauyi na ƙiyayya da musulmi, to ya ci riba, babbar riba kuwa. Man qallada aliman, duk kuma wanda yake koyi da malami, laqi Allah salima, zai gamu da Allah lami lafiya. Ma'ana in kai ba malami ba ne, to dole ne ya zama kana koyi da malamai. Irin nasihar da malam mai Ahlari yayi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'ala al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Dole ne ya zama kana da malami wanda in abu ya shige maka duhu, in kai ba malamin ba ne kuma baka da ikon ka karanta ka fahimta da kanka, to sai kai masa tambaya. To sai malamai suke karin magana, man qallada aliman laqiya Allah saliman. Duk wanda yake koyi da malamai, to zai gamu da Allah lami lafiya. Al-aksu bil aksi tamaman, wanda kuma yake gaba da malamai fa, to abin tausayi. Qaulan wahidan, malai ya ce, Shehu ya ce wannan magana ce yanke kai ɗaya. Intaha, wannan magana ita ma ta cikin Talkhisul Ikhwan ta tike. Fa in qulta, in kace, fa ma mislu bughdil fasiqina, me misalin, fa ma misalu bughdil fasiqin li fisqihim, me ake nufi da kin fasikai saboda fasikancin su, wa hubbihim li islamihim, da kuma son musulmi saboda musuluncin su, ko son fasikai amma ta ɓangaren musuluncin su. Shine qultu, ya ce, qultu, Shehu ya ce, masala al-Ghazali dhalika fil Ihya'i. Imam al-Ghazali ya buga misali na haka a cikin littafin Ihya'u Ulumuddin, a babu bayani bughdi al-bughd fillah. Yace biman lahu zawjatun sa hasana'u. Ghazali ya buga misali da wanda yake da mata kyakkyawa, fajiratun, amma kuma mara da'a. Matar tana da kyan halitta amma kuma ba ta da kyan me hali, kyan dan maciji. Sai ce fa innahu yuhibbuha min wajhin, zai so ta ta wani ɓangare, wa yubghiduha min wajhin, zai kuma kita ta wani ɓangare.
Yana son ta saboda kyan halittar da Allah ya mata wanda yake burge shi, kuma yana kinta saboda me? Munin halinta. Wa qala Abul Hasan Shazali, Abul Hasan Shazali shi ma ya faɗa, ya ce akrimil mu'minina, ka girmama muminai, walau kanu usatan, ko da a ce masu sabo ne, muznibina, masu aikata zunubi, waqim alaihimul hududa, kuma zaka tsayar musu da haddi in kai alƙali ne. Ma'ana kaga kamar dukan da uba yake waɗa na ƙiyayya ne, na menene? Yana son sa amma haka zai dake shi. To haka ake wa muminai masu laifi irin wannan soyayyar. Zaka so su saboda musulmai ne, faɗan da kake musu ba na ƙi ba ne, na a gyara ne, gyara kayanka ne wanda baya zamowa sauke mu raba. Sannan ya ce wa hajruhum rahmatan lahum, kuma zaka ƙaurace musu dan tausayawa a gare su, in ƙauracewar za ta iya sa su gyara. La tu'azziza alaihim ko la ta'azzuzan alaihim, ba wai dan girman kai ba gare su shi yasa ka ki zama a cikin su, a saboda ka san suna yin ba daidai ba. Yanzu kai ne ka san akwai wata majalisa da kuke zama, in an zauna ba abin da ya kamata ake tattaunawa ba, gulmace gulmace ake da sharance sharance da kaza kaza, sai ka daina zuwa. To shedan zai iya sawa abokan zaman ka jin cewa girman kai ne da kai shi yasa baka zuwa. Wannan kuma ba girman kai ba ne, ka guje su ne dan tayu su tambaye ka me dalilin gujin, kai kuma sai ka nusashe su. Wa qala Ahmad Zarruq, Ahmad Zarruq ya ce duk waɗannan sunaye da shehu yake kawa sunaye ne na shehunan ɗariƙa, to amma ba mu da lokacin da za mu yi ta bibiyar su. Kawo sunayensu har yanzu ba shi yake tabbatar da cewa shehu ɗan ɗariƙa ba ne, kamar yadda muka faɗa. Abin da zai raba gaddamar shine abin da shehu zai kawo a cikin littafin, sai ka gwada shi da abubuwan da suke yi, sai ka ga shin ginawa shehu yake ko rusawa yake, yabo yake ko kushewa yake yi. Wal maqsudu fi qawli Abi al-Hasan ash-Shazali, Ahmad Zarruq ya ce abin da Abul Hasan ash-Shazali ya faɗa, abin da yake nufi haza anna kulla man zahara bin nisbati li janibillahi ta'ala kamilan, duk wanda ya bayyana ta ɓangaren Allah ya samu kamala, kana au naqisan, ko yana da tawaya, sadiqan au kadhiban, da gaske ko ƙarya, ta'ayyana ta'zimuhu wa ihtiramuhu, to dole ne a girmama shi, dole ne a mutunta shi, wa wajaba tawqiruhu wa ikramuhu, dole ne a yi masa gara, dole ne a karrama shi, ala qadri halihi min ghairi ihtiqarin wala ihmalin, gwargwadon matsayinsa, ba tare da wulakantarwa ba, ba tare da tozartarwa ba. Wala iqtida'a illa bima sahha ilmuhu wa wara'uhu, amma ba a koyi illa biman sahha ilmuhu, sai ga wanda aka san iliminsa ya tabbata, ba mai ci da malinta ba. An gane ko? Abinda ake nufi da ci da malinta, irin malaman ci da buguzun ɗin nan, wanda za ga mutum ya sha rawani, ya sha carbi, dole ne wai shi sai ya zama malami. Ita malinta ba shiga ba ce, ko ba haka ba? Ilimi daban, shiga daban. Zai iya yiwa ka sa babbar riga tafi kowace aiki, wani kuma ka gan shi da kwat, amma kuma mai kwat ɗin nan ya fi wannan babbar rigar. Ma'ana shi mai kwat ɗin ya fi mai babbar rigar. Su kaya Allah maɗaukakin sarki ya yi wa kowace al'umma nata da al'adarta. To a wajen masu hankali ba sa hukunta mutum da kayansa, suna hukunta mutum ne da me? Da iliminsa da kuma tunaninsa da ayyukansa. Shine Zuhair ibn Abi Sulma ya ce wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuha wa naqsuhu fi takallumi. A wani kaulin ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik yake cewa qalilai ya kam saubin wa kam min imamatin ala ra'asi man la ilma inda wala aqal wa kam lihiyatin talat ala zaqani jahilin tabassar tara baglan ala ra'as al-bagli wa huwa kam rakib baglin lahu aqlu baglihi tabassar tara baglan ala zahari al-bagli. Yaso da dama zaka ga mutum ya cika da kamala ta kaya, amma kuma a ƙarƙashi ba komai sai shirme da jahilci. Wato da dama zaka ga mutum akan jaki, amma da shi da jakin hankalinsu ɗaya. Inda ma za a yi adalci, da jakin ne ya kamata ya hau shi, ba shi ya kamata ya hau jaki. To irin wannan ci da buguzun ɗin, shehu ya ce ba a koyi da masu yi, ana koyi ne da malamai na Allah. Ma'ana dai kamar a nan ana maimaita maganar malam mai ahlari, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. In za ka yi koyi, to ka nemi malaman Allah, malaman ƙwarai. Kamar yadda za ka gani ne yanzu da yawa akwai manyan da za ga suna da malaman tsubbu, Amma fatawa addini ce ba sa komawa wajen su, sun san ba na nan ba ne, malaman addu'a ne su. Zaka ko a sunan lokaci suna bambancewa, wannan malam ne, wannan Ustaz ne. Sai ka je Abuja zaka ji wannan sunan. In ka je Abuja an ce Ustaz, to wanda ya san addini, zai karantar da Qur'ani, zai karantar da hadisai, wannan Ustaz sunansa. Amma malam, to kuma sai gyaran Allah. To sau da dama wani lokaci hakan tana faruwa. To da haka da yake cewa ka yi koyi da wanda iliminsa ya tabbata, tsantseninsa ya tabbata, wa nufuzun bi basiratihi, ko wa nufuzu basiratihi, kuma kaifin hankalinsa da iliminsa ya tabbata. Fa innal janiba al-azim, domin wannan ɓangare ɓangare ne babba, walintisaba ilaihi la yakunu illa bi inayatin min, kuma dangantuwa ga ilimi baya yiwa sai in an bawa ilimin cikakkiyar kulawa. Shehu ya ce, Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indaka. Allah ka datar da mu da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabinka, dan alfarmarsa a wajenka. Haka Shehu ya faɗa. To wannan shi ma tawassuli ne wanda Shehu ya tara ana yi a ƙasar Hausa, wanda babu shi a ilimi. Kun san sau da dama baki yakan saba da abin da ya tashi ana yi. A yau zaka ji wani ahli sunna sai ya ce maka dan Allah dan annabi, saboda an saba faɗar me? Dan annabi. Amma a ilimance babu a magiya da me? Da sunan annabi. An gane ko? To irin wannan ne a ƙasar Hausa an saba in za a addu'a sai a ce bijahi sayyidina rasulillahi, ko ba haka ba? Amma wannan a ilimance babu shi. Allah ya ji kan Shehu da rahama, Allah ya ƙara masa karamar barzahu. Na ja a gurguje a gurguje don mu kai ƙarshen muƙaddima. In Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati 2 masu zuwa, sai mu ɗora daga farkon karatu. Dama abin da na manta ban faɗa ba tun a farkon karatun, sati uku uku za mu rinka karatu a wata, banda lahadin farkon wata. Da haka yanzu karatu na gaba zai faɗo mana ne a lahadin farkon wata na gaba, ko? To akwai inda nake karatun wata wata duk lahadin farkon wata. So in Allah yadda sati mai zuwa ba karatu sai sati na sama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode da kallon tashar Tafarkin Tsira mai albarka. Don Allah kuma share, comment da subscribing.